محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, godiya akan godiya, alhamdu wa shukuru, hamdan wa shukuran lillah. Muna gode wa Allah bisa ni'imominsa waɗanda la tu'addu wa la tusa, tun daga ni'ima ta ijadiya, samar da mu da yayi, ba mu ya samar da mu da kudurarsa da ikonsa, ba wai mu muka ce a yi mu ba, shi ya so haka. Da bai haka ba da ba wanda ya isa ya sa shi ya haka. To da ya samar da mu mun gode, kuma ya samar da mu a cikin mutane. In ya samar da mu a wata halitta ba ta mutane ba, ba yanda zai la yus'alu amma yaf'al, fa'alun lima yurid. Allah kenan. In ya samar da mu a dabbobi ko tsuntsaye ko ƙwari ko jamadatu, ba ka da wani zaɓi, ba zaɓi, zaɓi na Allah ne. Shine ya khalqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara. Shine yake halittar abin da ya so kuma ya zaɓi abin da ya so. Ba wata halitta take da zaɓi, duk yanda aka kaddara aka yi kaka za ka zama in a dutse, amma aka yi mutane kuma mutanen ma ya yi musulunci. Saboda haka musamman a irin wannan lokaci da ake cikin matsala ta rayuwa, ta abincin rayuwa, ta harkar zamantakewa, idan mutum ya tuna kaɗai an yi shi musulmi, ba sai gode wa Allah. Duk mutumin da ya tuna cewa ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ko kuɗi ne baka da shi, ko jari ne baka da shi, ko gida ne baka da shi, ko baka da aure, ko baka da 'ya'ya, ko baka da lafiya har ka gano, to wannan gano wanda kai ita ce babban ni'imar Allah. Yanzu mutum ya tashi a irin wannan lokaci a ce bai karya ba, bai ci abincin rana ba, bai ci abincin dare ba, ya shiga damuwa zai tafi shi. Da ya yi wani tunanin ni'imar, da wannan tunawar da yana jin yunwa ko ba shi da kuɗin, ita ma ni'ima ce. Duk da an yi wannan karatu na jawo da hankalin mutane zuwa ga sanin Allah da sallamawa Allah, sukan yi su yi tunani wai ya aka haka. Yanzu ana ga tunanin da kake tunanin baka da ƴan kuɗaɗe a hannu da yawa, ko kana cikin wata damuwa, ko iyalai sun saka a gaba. Mahaukacin da aka since hankalinsa yana bola tsirara tumbur, bai san inda yake ba, shi fa ba a bashi hankalin da zai gano ba shi da kuɗi ba. Shi wannan ya gane ba shi da kuɗi? Shi wannan mahaukacin ya gane ba shi da kuɗi? Ya gane ba shi da kuɗi? Bai gane ba. Sannan akwai wani wanda shi ba mahaukacin ba ne. Alasbil misali, abin da ya faru a jihar Jigawa Taura, wani na can a safula asibiti, ba wanda ya mutu ba, wanda ya mutu shikenan ya tafi, amma wani na can a safula bai san me ake ba, ta lafiya ake kai kuma an baka lafiya da ma ka tashi wai shafa kake yau garin zafi kaza kaza zafi, wallahi a nima kai tunda ka gano akwai zafi, tunda ka gano yau ba a ciniki ba ko jiya ba a ciniki ba, wannan gano wanda kai wani ba hankalin ganowar, wani ba lafiyar da zai gano wannan. To da Allah ya mu musulmai ya ba mu hankali, kuma a annabawa gaba ɗaya, annabawa 124,000, mursalai 313, ulul azmi wa idza akhadna min annabiyina mithaqahum wa minkum min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya zabar mana manzan Allah. Duk wani annabi in Allah zai magana da shi sai ka ji lamiri yake bayarwa, wa idza akhadna min annabiyina mithaqahum hum su wa minka, sai ce kai da kai nake magana Rasulullahi. In dai ka ji ka Allah yana magana da manzon Allah ne. Wala sawfa yu'tika rabbuka alam nasharaha laka sadraka wa wadana anka wuzraka.
Inna fatahana laka. Wannan annabin a samu daga cikin masoyansa, har muna zauna mu ce muna tattaunawa ne a annabi. Dan maulidi mas'ala ɗaya ce a tattauna a manzan Allah. Yanzu shehin da ya tashi ya yi magana akan sufofin annabi, wanda ko iya nan aka tsaya, billahi azimi ba sai mun ce wani abu ba. Mu annabin muke da buƙata mu ji kura. Muna zuwa gurin maulidi ne ba wai dan sai mun ce a ce mu ce wani abu ba, amma kyakkyawan zaton da ake mana a ce mu ce. Na yi wani karatu shekaran jiya, na ce gayyata kullum a ce yau mun je can. Yanzu nan nake gaya musu inda na je kaɗai a yau ya ishe ni a ce ina kwance ko motsawa zan yi ba, saboda yawo tun safe, tun safe. To amma a gayyace ka a ce ka ce wani abu a annabi, ai wallahi ba arzikin da ya wannan. Muna jin farafisas, farofesoci da daktoci, wasu sun kware amma a waƙan adabi na Hausa. Wani in ka ɗauko shi ka zaunar da shi, zai ma littattafai shimilai na tarihin Shata, wani na Ɗan Ƙwairo, wani na Sani Mai Bango, wani na Garba Supa, wani na ima tarihin Narambaɗa, mai ce Rambaɗa ɗin waye, kaza, ina aka yi na shi, wani haka dai. Kai a ce ka ce manzan Allah, an fa kai ka ƙololuwa fa. Wannan kyakkyawan zata, Allah mu gode. Saboda haka maulidi in suna ne a ce maulud, wasu ba su gane ba, to dan Allah dan annabi su kwantar da hankalinsu. Sunan dai ba za mu cire shi ba saboda ba damfara ba ce. Wanda ya kafa wata tafiya ta damfara shi yake cancanja suna ya zama ya yi nifaka, don nafika sunan yanyawa ne, saboda ramunta da take da yawa. Yanyawa tana da ɓugogi da yawa, buga. In ka tarar da ramin yanyawa inda take da ramukanta, ƙofar ramin guda ɗaya, amma ta yi buga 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 can, buga can, buga can, buga, in an tare ta nan tafi ta nan. To mu babu canji suna in mun ce maulidi, amma abun dubawa me a cikin maulidi. Yanzu da za mu cire sunan maulidi ala takadirin misali, kuma za mu ce muna muhabara ta tattaunawa a rayuwar annabi, ba wanda zai kalubalanci abin kwata-kwata. Muna da ka ce kawai muna yin muhadara ne a bisa rayuwar annabi Muhammad, shikenan kalmar maulidin ita ce ta zama bambara kwai. Shi ko maulud daga wulada ne, abun haihuwa. Daga wuladatun ne, haihuwa, sai a samu mauludun, abun haihuwa. Maulud ɗin nan zai zama mauludul makani ko mauludul zamani. Gurin da aka haifi abun haihuwa sunansa maulud. Akwai mauludin zamani, zamanin da aka haifi abun haihuwa sunansa maulud, da shi kuma kansa abun haihuwa. Sai kuma na istilahi. Idan aka tafi a luga, kowa akwai maulidi, domin ko aiki za a ɗauke ka, saboda a nuna ma muhimmancin maulidi, sai an ce ina date of birth. Date of birth maulidi ko kenan. Ba wata ma'aikata kuwa a ma'aikatan duniya mai inci a ce za a ɗauke ka aiki ba ka da date of birth ɗinka, ba kai ba. Da mu ma'aikatan gwamnati ne, alhamdulillah, sai ka kawo wannan date of birth, tana nufin ranar haihuwa fa. Sannan idan ta kai ta kawo, za a ce sai ka kawo wani indigene, kai ɗan ina ne, kai halittaccen haifa, sai an kawo mauludul, sai ka zo da mauludul makana, ko ka so ko ka ki, ko kana yin maulidi ko ba ka maulidi, sai ka zo kai indigene ɗin ina ne, kai haifaffen ina ne. To maulid gurin zama kenan. Saboda haka abin ya zan bambara kwai. Wasu abin da ni a galibi a majalisai 100 ba yadda za a yi, a cikin 95 ma ba na wani raddi ko kama sunan wani ce ko wani, a'a, kawai a tafi a annabi Muhammadu. Amma irin waɗannan ma'anoni, mutum ya tsayi, idan mutum ya ƙi cin biri sai ya ci dila. Mutum ya ƙi sharan masallaci sai ya nemi alfarma ta kasuwa, tunda a kasuwa muke. Saboda haka idan mutum ya ƙi kaza, sai ga an canza masa wani abun, ya zo yana yin wani abun fiye da muni ne, fiye da wanda yake ganin muni ne, kuma ta cikin abin da yake gani shi a lokacin yana ganin an rufe basirarsa. Saboda haka maulud tana nufin mauludul makan ko mauludul zaman. Yanzu Makka gaba ɗaya sunanta maulidu Rasulullahi.
Ni ɗan Kano ne, mahaifata sai ce Alkanawiyu maulidan. Alkanawiyu maulidan, ni ɗan Kano ne a haihuwa. In na je Zaria sai ce Azazzakiyu maskana, wannan kuma Azazzakiyu maulidan, Alkanawiyu maskana. Kaga an yi akasi ɗaya da ɗaya kenan. To wannan abin, wannan faɗar abin ne a doron ilimi na dukkanin wani malami, ba wani mai wata ra'ayi ko kaza kaza. Duk wanda aka ce maulidu guri kaza, to maulidin Rasulullah in makani ne Makka, in zamani ne amal fil, maulidin zaman amal fil a shekara, a wata fa shahru Rabiul Awwal, a rana ba maulidu yawmul isnain, wulida yawmul isnain amal fil. Haka za ka ga buɗe maka. To abin da za a duba a yanzu, saboda duniya muke magana, mun zo globalization, muna ƙwarya ɗaya, muna ɗaki ɗaya, duk abin da mutum zai yi ana ganin sa. Fa wajadu ma amilu hadira, kuma yadda Allah yake cewa idan zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ƙasa ce maganar abin da aka yanzu ne ake tattaro duk wani abu da idan mutum an ne maka wa'azin ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, in baka gane ba yanzu ne. Duk abin da mutum yake a yanzu sai dai in ba a yi niyyar ganin san ba ko sharaɗin bai cika ba. To saboda haka maulidi, in aka ce maulidin istilahi wanda shi muke yi, me maulidi na istilahi? Akwai abin da malamai suke kira, akwai lugha, akwai istilahi. Daga nan na zan takaita ne daga cikin tarihi kur. Idan malamin fanni ya ce gaya min abu a luga, kuma me abu a istilahi? Can mun faɗi maulidi a luga, haihuwa ko abun haihuwa ko gurin haihuwa, gurin haihuwa na zamani ne ko na guri. Amma a istilahi ne maulidi? Tattauna a annabi. Wasu tun da duniya muke magana, idan aka ce luga, sunan abu na asali, basic ɗin abu, gundarinsa na asali shi ake kira luga. Kamar misali kwakwa. Kwakwa, ka ce gaya mun kwakwa, kai malam Bahaushe yi mun bayani a kwakwa. Sai ka ce kwakwa a luga ko a istilahi? Sai ni ce gaya mun kwakwa a luga. To kwakwa a luga wani ɗan itace ne wanda yana da kaifi da tsawo kamar itacen dabino, yana da jinsi da itacen giginya haka da tsawo, yana fitowa ana tsinko shi, ana in za a fasa shi sai an samu abin fasawa an fasa, an ɓare ɓawansa yana da kauri. Yanzu gabatar da kwakwa kake a lugarta asalin wanda aka fasa. Yanzu ta luga nake faɗa ba, wanda za a fasa a yanyanka ta, tana da farin ciki, tana da kofin baya, tana da kofin baya, tana da garɗi, tana da zaƙi. Gaskiya na gane luga, na gane kwakwa a luga. To malam, gaya mun kwakwa a istilahi da Allah. Istilahi, wani birkela ne da lebura suka wuce ta wani gini, ginin dutse da dutse, bene da bene. Sai birkelan ya kalli leburan ya ce, wane, dan lokacin da ake ginin nan, billahi alazim mun ci kwakwa, billahi allazi mun ci kwakwa a lokacin. Kai, lokacin da kake ɗauko dutse a ka kake kwaɓa siminti, wallahi mun ci kwakwa. To ba waccan kwakwa ba ce. Yanzu wannan kwakwar wuya sunanta. Gashi ku an ce waccan ya bayanin kwakwa a luga ya gama magana, abu ne mai garɗi, amma yana kallon gini an gama ce wallahi a ginin nan mun ci kwakwa. To a taƙaice ba ta luga ba ce. Ma ma'ana kwakwa a nan? Wuya. Wuya. To can duk wani bayani da muka yi a maulidi na luga muka yi, amma na istilahi mu ce maka an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ran Litinin, mu ce maka sunan mahaifiyar manzon Allah sai da Amina, mu ce maka sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi, mu ce maka sunan kakan manzon Allah Shaibatul Hamdi, ka kira shi Abdul Muttalib. Wannan yanzu na shiga istilahin maulud. Kar mu manta muna wannan kasuwa mai albarka, kasuwar Sabon Gari, wadda ake mata kira da sunan kasuwar Abubakar Rimi, kuma 'yan takalma 'yan albarka. Kuma a wannan kwamiti wanda aka sa masa suna saboda man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Baba Dan Azumi, Allah ya jaddada masa rahama, da shi da mataimakansa, kamar yadda mai gabatarwa MC ya ce, da duk waɗanda muka rasa a wannan layi.
Allah ya jaddada musu rahama. Baba Dan Azumi ba za mu taɓa manta da shi ba, saboda duk wanda ya aikata alhairi, to wannan alhairin, manzo Allah ya ce idza marida al-abd aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. To haka idan mutum ya mutu, idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu, in ji manzon Allah. Idan mutum ya mutu da aikinsa an yanke, ya daina samun ci gaban aiki sai aiki uku, ji sai zunubi. Idza mata ibnu adama, idan dan adam ya mutu, in qata amalu, aikinsa ya yanke. Shi amalu din shine fa'ilin, in qata shine fi'ilin. In qata amaluhu illa min thalathin, sai abubuwa uku rak. Kamar me? Sai manzo Allah ya ce sadaqatin jariyatin, ai illa min sadaqatin jariyatin, sai wata sadaka mai gudana. Ginin masallaci ne, makaranta ce, jijiya ce, bishiya ce, gida ne, hubusi ko wata rumfa ko makamantan wannan. Sadaqatin jariyatin au ilimin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ya koyar ake amfana da shi, aw waladin salihin ya da. To a nan mutum ya tunanin fito da wani abu da za a tattauna a rayuwar Muhammadu Rasulullahi, a ce baka nan an sa da sunanka, an sa wannan abin da sunanka, to lalle an raya abin da ka bari, an raya abin, an san alhairi ka kafa. Na tabbata ko shakka babu, a cikin al'umma ana samun waɗanda Allah ya jarraba da wasu halaye waɗanda ba na kirki ba ne, tunda mu ma muna da halaye marasa kirki, Allah ya gyara halaye mu. Amma idan an ce a wata kasuwa akwai wani gaggan gungun barayi, an san su suna da wani haɗuwa, a ce bayan wannan jagorar su kullum ya mutu, a ce an yi wani gungu da sunan barayin kasuwa da sunan wane, ai daga ji za ka ce Allah ya wadare. To wannan taro ne na manzan Allah ake yi da sunan wani bawan Allah, Malam Abadan Azumi, Allah ya saka masa da rai. Istilahin maulidi, mutum ci gaba da bayani dan uwa. Manzo Allah, a istilahin maulidi sai ka ce ni abin da nake so a gaya min mata da suka shayar da annabi kaɗai a cikin istilahin maulidi, sai mu ce sai da Amina, sai da Ummu Aimana, sai da Suwaiba Aslamiya, Khawlatu bintul Munzir, Awatiku Salasa. Daga nan ka tafi irin su Halimatu Sa'diya, kayi maulidi dan ka tattauna da mu a annabi. Ko sunan mijin Halimatu Sadiya ka gaya mana, Harisu bin Abdul Uzza, ka yi maulidi domin da makasudin sa gaya mana abin da ya shafi annabi. In ban da girman manzon Allah, tun daga Adanani sai an gaya ma lissafin sunan manzon iyayen manzon Allah wanda suka sako shi, da jarumtarsu, da bajintarsu, da kabilarsu. Insha Allah da ya tashi ka Alqur'ani ma ta yi Qur'anan Arabiyyan, shi kansa larabcin ka tattauna akan tarihin larabci a yanzu kana magana da darajar manzon Allah ne, ko ka sani ko baka sani ba, saboda yaran manzon Allah ne ya zama yare da ya difference kowane yare na duniya. Duk yaran duniya larabci ya fi shi. Kuma wallahi ba shafi da muke ba, saboda akwai yan bibiya yan duniya, in ka faɗa abu sai su yi ta bibiya abun nan aka yi. To duk duniya ba yare irin larabci. Hausa kake ji, Yarbanci ne, Kura ne, Mada, Angaz, Mandara, Kare Kare, Gwaza, Waye, ko me. Balarabe ne zai ce haza waladun, haza waladun, ko ja'a waladun, ja'a waladani, sai ce ja'a auladu. Sai ya gaya ma singular, sai ya gaya ma abin da yake biyu, kuma sai ya gaya ma jini. Amma duk yaren duniya, ka je duk yaren duniya, yare sama da 8,000 alal aƙalli, yaro sama da 8,000. Wannan aƙalli ne, yare 8,000. Ba yaren da zaka ce ibaka biyu, ba yaren da yake da biyu sai larabci. Ba yaren da yake da biyu. Duk wani yare na duniya ba wani yare mai biyu. Na san za a shiga tahayyuri, to me ma nake nufi da ba yare mai biyu? Hausa muke yi. Idan Bahaushe ya ga yaro ta zai ga yaro can, ga yaro can, ɗaya ne kawai, ka gane kai Bahaushe. Idan da zai ga yara guda biyu, Sai ce ga yara can guda biyu, sai ya lissafa ma biyu don ba shi da ita a cikinsu. Amma in ya ce ga yara, ya shiru, to nawa? In uku ne ca zai yara, in biyu ne ya ce yara, wala sai ya lissafa. Amma Balarabe ba haka zai ce. Sai ce waladun, sai ce waladani, ba sai ya ce waladani isnani ba, ba gwaran yayi bane. Amma Bature ca zai boy. In ya ce boys da yawa, sai ya ce two, kamar yadda Bahaushe zai ce yara biyu, shi ma Baturen sai ya ce two boys, sai ya lissafa maka. Ka je duk yaran da ka sani, wallahi ba shi da biyu. Sai Larabci, yaran Muhammadu Rasulullahi. To maulidi ne wannan. Mun sha buga karatu ko a wani ko a jiya mun kawo wannan formular da Allah ya tashi kawo sunan Muhammadu. Mun jaye hasabi, mun jaye dal, mimun ha'un mimun dalu. Wannan sunan da Allah ya zaba na Muhammad dan ka san manzon Allah na daban ne a annabawa da manzanni. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Duk annabawan da Allah ya kawo cikin Qur'ani, mu riƙe wannan. Babu wani annabi da Allah ya magana da shi a cikin Qur'ani sai da ya kawo masa harafin illa. In ka san Larabci, ka san nahwu, ka san sarfa, ka san balaga, ka kaddara ma iya nawo harfin illa waw alif ya. Duk wani annabi da ka sani sai ka samu ko alif a sunansa ko waw ko ya, a wanda Muhammadu shi ba waw a ciki, ba ya a ciki, ba alif a ciki. Duk annabin da ka sani, zuciyarka ce ta bincike a karama kuma Allah. Yanzu ta fara, wani annabi ka sani? Annabuwa za akwai waw a ciki, har da ma alif. Isa akwai ya a ciki, akwai alif. Ka je ka ta bincike saboda nuna ma annabi Muhammad na daban ne. To wannan shine maulud. Adamu, a to kai ta lissafa Adamu, ai daga farko ma kaji a kai da kanka kaji a da wani can ma yana gingidi na so ya tuno wani. Shu'aibu za ka ce mun ai akwai ya a ciki. Shu'aibu kaga ya a ciki, har da illa Ibrahim. Mu ci gaba kawai, babu a wallahi babu, tunda mun ce ma babu babu, saboda a nuna ma annabi Muhammad na da ce nawa zaka bayar, kana da bayar zaka bayar. To ita kurkukun wuta ta gaba ɗaya zama dindindin ne idan shiga. Annabi ya zo ya tsamo mutane, wa kuntum ala shafa hufratun minan nari fa anqadhakum minha. Nawa ka bayar? Allah ya ce dogon qul la as'alukum alayha ajra. Rai a duniya ba na neman komai, sisun kwabo kasuwan sisun kwabo ba ce ka ba a illa la mawaddata, sai soyayya a cikin sharifai, saboda annabin ka so. In ba mutum ba san sharifai, munafiki. Soyayya ga janabin annabi. To yaya wancan? Ai cewa wai wani ya duba Qur'ani bai ga inda aka ce a so annabi ba, ai kuskure ne da makanta. Qalu qulubuna gulf. Mawadda ne, mawadda soyayya. Kul in kana aba'ukum, ta cikin suratul Tauba, ahabba Allah ya ce soyayya ce. Da mawadda da muhabba kalmomin soyayya ne, sai dai akwai difference tsakanin gabatar da su. Soyayya ta akai, in dai kana son wane, to ba za a gane ba so ƴaƴansa ko jikokinsa. To yaya shi ɗin? So nawa muke gani ana girmama ƴaƴan malamai saboda iyayensu? To annabi zuwa ya tsamo da mu daga cikin wuta. Da duk duniya ƴan wuta ne, amma annabi da ya saki bonanza, billahi allazi ta yi kullu ummati yadkhuluna aljannata, kowa ma dan aljanna ne ya Allah. Ya kawo irin wannan magana mai ɗaukar hankali, safai suka ce da ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, sai wanda ya kememe. Sai ya Rasulullahi, waye za a ce ga aljanna ya shiga? Ya ce man ata'ani da kalal jannata, wanda ya bi ni ya shiga aljanna. To ta ina zaka bi annabi da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun ko uswatun hasana? In ka ce iswa, ruwayan mu ce ta shuhura, uswa wanda muka ɗauka daga baya baya, ba wai dan ba ta da asali ba. Mu nan magarib aiwar shi muke.
Uswatu hasanatun, sai ka san tarihin Annabi, ka san halayyar manzon Allah. To maulidi abin da yake karantarwa kenan, babu ƙari babu rikici. Annabi ya taso mai amana. Yaya amana? Muna cikin kasuwa, muna cikin mu'amala da mutane. Babban abin da yake gundarin abin da addini yake so, abin da Allah yake so, abin da manzon Allah yake so, mu'amala. Mu'amala, a ga mu'amala ka ta gyaru. Domin gaba ɗayan abin da Allah ya turo Muhammadu Rasulullahi dan ya kyautata waɗannan kyawawan halaye da dama annabawa suna yi, shi ya zo ya cika sa su ya koya mana. Ina hadisin bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq? An aiko ni, lamul istihqaqi ce Annabi yake faɗa na alarabci. Bu'ithtu, ni an aiko ni, ya kawo wato fi'ili mabani lil majhul. Bu'istu, ni an aiko ni ne li utammima makarim al-akhlaq, dan in cika duk wata kyakkyawar ɗabi'a. Duk wata ɗabi'a kyakkyawa ta tattaru a cikin Muhammadu Rasulullahi. Ana kiransa mujamma. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa zaman turika bai shauqi anhul mujamma bihi jama'a Allahu al-mafakhir ajma. Na riki linzamu yabo da ƙauna, zaman turika bai shauqi anhul mujamma, ina fuskantar mujamma. Waye mujamma? Muhammadu Rasulullahi. Bihi jama'a Allahu al-mafakhir ajma'a, da shi Allah ya tattara dan mafakhir. Da Annabi ya ce bu isu ta makarimul akhlaqi, sai Allah ya ce kai gaskiya, haka abin yake. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce da Yahudawa da waye da musulman, ba wai iya sallah ba, a zo a daidaita sau, Allahu akbar, assalamu alaikum. Allah ya ce bayan nan baka gama ba. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi walakin albirra man amana billahi. Ya dinga lissafa hadda wa atal mala ala hubbi, ya dinga lissafa. Wato wannan kyakkyawar ɗabi'a ita ta rage mana mu al'ummar musulmai, saboda lokacin mu takaitacce. Annabi mai gaskiya ne a cikin mu'amalar mu ta kasuwanci ko ta zaman cikin gida ko ta unguwa ko a matsayin an ka a jiha ko a wata lokal gama ko a wata ƙasa, wace gudunmawa ka kawo? Zuwanka da karaye a cikin al'umma, ƙaruwa suka yi da kai ko raguwa suka yi? Domin ita duniya wata falan ɗaya ce ta kamar ɗan ƙwallo, sili ɗaya kwali, sili ɗaya kwalin duniya. In ka zo kuka za ka, in ba kai kuka ba, ko gado ake jira ka ci, ba za ka ci gado. Idan ka zo a ji kukanka, in ka zauna lafiya da mutane, in ka tafi a ji kukansu, saboda za su yi kuka akan rabuwa da kai. Amma ka ɗama 2-0, ka zo kana kuka ana dariya, ka zo ka gallabi mutane, ran da aka buge ka ka mutu can ana madalla. A alam a ƙwarai daga cikin kan Allah, kaga ka zo kana kuka, yan uwan uwa, yan uwan uba, mata suna ta dariya, suna ta kuka. Me aka samu? An samu wani, an samu wani. Ka kai kuka kake, ba san dalilin kukan ba. To kuma za ka tafi, kamata ya kare rama, ko ba komai a yi wani wani, ko ba komai a taka wani wani. Dan da suka yi ma dariya ka zo, don za ka tafi, Allah ya sa kai aikin da za ka tafi kana sururu, kana farin ciki, su kuma suna Allah ya ji kan wani, Allah ya ji kan wani. Amma a hir mutum ya zo ana dariya ya tafi ana dariya, abu ya lalace. To saboda haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama raya halitta ya zo, taimaka halitta ya zo, a matsayina, a matsayinka, a matsayin mu, mazan mu ko matayen mu, me muka yi? Wallahi kana da dama da zaka taimaki halitta, musamman a cikin kasuwa nake ciniki sirri ne. Kuɗinka a akawun sun kai biliyan kaza, sun kai miliyan kaza, sun kai 100,000 kaza. Wani abu za ka yi matsayin ka na al'ummar manzan Allah ka taimaki al'ummar Annabi? Ko ɗaukan yaro ko taimakawa wasu ko kaza kaza, ba sai an roƙe ka ba ma. Ka yi tunani, tunda manzan Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, khairun nasi man yanfa'un nasa. Da iliminka ne, da kuɗinka ne, da Sarautarka da wani mukami, taimakon mutane shine abin da yake kawo ɗan adam ya samu rahamar da bai taɓa tsammani ba a taimakon halittar Allah. Annabi ya gaya mana hadisi, kuma hadisin haka yake. Mai laifi ta yi laifi a zamanin Bani Isra'ila, ta sha da kare ruwa. Kowa yana jin hadisi. Gufira limra'atin mumisatin marrat bi kalbin ala ra'si wakiyin kada yalhasu kada yaqtulu al'adishu fa naz'a khuffaha fa awsaqa bi ismariha fa gufira laha bizalika. Me muke a damu mu? Dukkanin mu muna da damammaki da kake gani nan, ba wanda ba shi da dama da zai taimaki wani. Sai da Annabi saboda falalar da ya faɗa sai da ya kure kowa ma. Wani ce ni wallahi ba ka kuɗi ba ka sai Annabi ce to ka kame bakin ka daga sharri. An ji kai talaka ne fitik, in kai ɓeran masallaci ne ce to fa ka zauna kai can ba kana yi da mutane. Ba wannan yi ba wannan saboda ɗin ma ya fi daɗi yanda ba yi da mutum. Mutum ya shafe kuɗi ya taɓa ɗan laifukan wani, shi ma fa yana da su. Ko a aiki ne aka ɗora ka a jami'in da za a ce kai za ka dinga binciko sharrorin mutane, don baka taka ɗan balan da ka binciko abin da yake ba daidai ba, akwai matsala. Allah ya kare. To makarimul akhlaq Annabi ya zo ya ci kasa. Taimako, kamanta gaskiya, riƙon amana. Amana a kasuwa muke. Amana, amanar manzan Allah ce ta sa sai za ka dinga ta ji daɗin kasuwanci. Ɗan kasuwa, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Manzan Allah ya ba ku albishir, ya ba ku certificate. Manzan Allah ya ba ku albishir, ya ba ku certificate. Rasulullahi. Saura minti 5 akan mutum Allah, saura minti 4 ma. Ya ce duk mutumin da ya fita neman halallinsa, man ba ta kallan fi ɗalibin riziki ba ta magafurar da kyakkyawan niyya ake so a fito kasuwa don ka kare mutuncinka, kare mutuncin iyalanka da addininka, don taimakon halittar Allah. Duk wanda ya haka, Allah ya gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kasuwanci, a dalilin kasuwanci ya auri Sayyida Khadija. Maulidi muke na Annabi. Kasuwanci aka tura shi fatauci da shi da Maisara yaron Khadija, dan shi Annabi ba yaron kowa bane. Ita ta nema alfarma, aka je aka yi kasuwa mai riba. Daga ƙarshe ta ga ribar da ba ta taɓa samu ba, ta ga fataucin Muhammadu Amin, ta turo tana son manzon Allah, kuma aka yi auren. Mun faɗi sadakin ma da aka bayar a kuɗin Najeriya naira miliyan 21 ne a yanzu da 125,000, kuɗin da Annabi ya bayar na sadakin sai da Khadija. Ka ce ni na gaya maka, kuma da littattafai ingantattu na nasira. Saboda haka kasuwanci abu ne mai albarka, musamman a wannan gari namu mai sirri. Mu fa duk wanda ya zo Kano ɗan Kano ne, duk wanda yake Kano ɗan Kano ne, duk wanda yake zuwa Kano ya kasuwanci ɗan Kano ne. To billahi lazi waliyan Allah sun roƙa muku addu'a. Shehu Usman bin Fodi ya ce a baraku ha Kano. Aka shi Abdullahi na Gwandu ya ce abinda Usman ɗan Fodi ya ce a cikin ƙasashen da aka kafa tuta mafi albarka Kano. Wala mu Shehu Ibrahim kuma ya ce burika fi Kano madal ara. Albarka ta dinga zazzabuwa a Kano matuƙar lokuta. Saboda haka Allah ya haɗa mu da arzikin. Kano garin kasuwanci ne kuma gari mai albarka. Allah ya ƙara wannan gari albarka. Allah ya ƙara wannan gari albarka. Albarkar manzan Allah, Allah ya ƙara wannan kasuwa ta Abubakar mai albarka. Ikitisasan Allah ya ƙara wannan 'yan takalma albarka. Wa ala ikitisasi ikitisasi ikitisasi. Allah ya ƙara wannan layi albarka. Allah ya ba ku jarirrika masu kyau. Mu kullum a zawiya addu'a muke wa 'yan zawiya tukuru. Sai saukar Qur'ani ne, siya Wahabu ne, siya Fattahu ne, siya Latifu ne. Muna son duk wanda ya raɓe mu kawai mu gan shi fes. Zuciyar mu sai ta fes. So muke kowa ya samu walwala. Idan kana jin daɗi da farin cikin mutane, shi bature ma saboda ba shi da hankali cewa wai kwana za a ƙara ma. A'a, ba kwana ba ne. Tun mutumin da yake so ya taimaki wani iga wani cikin walwala, to zai dinga samun ƙarin lafiya.
In wanda ya iya kyauta, duk wanda ya saba yin kyauta, ran da babu abin sai ya ji ba daɗi. Saboda in ka bayar ɗin za ka yi cewa ai wani alheri kai. Allah ya lamunce muku arziki mai amfani. Mun gode, ba wani abu muka sani ba, kyakkyawan zato da aka yi mana, muka ɗan tattauna da ku, kuma ba wani maudu'i aka rubuta min takamaimai ballantana a ce na sake shi ba. Allah ne ya kawo gwargwadon iya wani abu da za a tattauna. Kuma dama an ce za a je 5:40 na saura minti 1, kuma ba na yin African time mai zuwa, kuma ba na tsallakawa a jawabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, yan uwa, mu ci alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Yan uwa, an saurari walagwalan maganganu daga bakin Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan kasuwa mai albarka. Shehi da bakin yan wannan layi da yan kasuwa, muna godiya gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka a cikin zuri'a, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, akwai maulidi gobe a nan, kuma insha Allah shi ma zai samu halartar wannan maulidi insha Allah, layin su dan ado in Allah ya so ya yarda. Sannan muna wa dukkanin iyayen mu da suka halarci wannan maulidi godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna isar da wato godiya ga MD na wannan kasuwa wanda ya turo mana wakilcin cewa wallahi ya so zuwa wannan maulidi, amma sakamakon rashin lafiya yanzu haka ma ana nan ana ƙara masa ruwa, to Allah ya bashi lafiya. Sannan ciyaman mu na yan takalmi, Alhaji Alim Bagadaza, shi ma sakamakon larurar kafa bai samu shigowa ba. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan duk dai yan uwa da yawa da ba su samu shigowa ba, mu haɗa a cikin ladan. Saboda haka yan uwa wanda da yake zaune ya zauna, za a fito da abin da aka ɗan tanada na yan uwa domin a ba su, kuma Allah ya maimaita mana wannan zama. Sannan za a ba wa Alaramma ya cika mana da addu'a, sannan Sharifi da katama. Saboda haka a fito da abin. Shi zai wuce.
Bluetooth mode.
Sai a yi shi kenan ko?